Bismillahir Rahmanir Rahim. A daren farko, babi na 32. Dr. Bashir ya ce a'a, bai isa ba, ci gaba da tafiya. Khalifa ya fusata ya ce kada Allah ya sa ka duba ta in dai sai ta ci gaba da wahalar tafiya, kana gani fa da ƙyar take tafiya. Bashir ya murmushi ya ce Abubakar, kai ne ka haifarwa da Fatima wannan ciwon. Ya ja tsaki, to ina ruwanka, kai dai ka yi aikin ka mana, ni ban son sa ido. An yanke shawarar sai an kai Fatima gidan wanda ya haɗa da yini da fati guda biyu, amma a ranar da za a kai ta da yamma za a yi kamu haɗe da walima. Ta dai da sauƙi, sai abin da ba a rasa ba. Tun a safiyar yau Lahadi ta dawo gidansu, a gidan Dan Hausa aka shirya za a yi kamun ango da abokanansa ma za su halarci gun, domin za a yi kamun ango daga ƙarfe 4 zuwa 5 za a yi komi a gama. Don haka ƙarfe 3:30 na yamma aka fara ɗaukar mutane zuwa gidan Ɗan Hausa. Mawaƙan zamani na ta cashewa ana wasa, ango da amarya da iyayensu ma da Abba da Inna sun halarci gun. Malam ne ya ce ba zai je ba. Ya shigar ango da amarya ta kasance dark and light brown. Shi shadda ita lace, abin ba a magana. Kyau an yi shi sai wanda ya gani. Duk wanda yake gun ya yaba wa haɗuwar ango da amarya saboda sun yi kyau na ɗaukar ma'ana. A yau an ga abin da ake kira matching. Kalar da aka raba a gun ta ja hankulan mutane da yawa, domin an yi hoton ne a wani irin yanayi mai ban sha'awa, wanda yake tabbatarwa da jama'a tsananin so da ƙaunar da ke tsakanin ango da amaryarsa. Lokacin da mawaƙi ya nemi fitowar ango da amarya filin rawa don su taka, ruɗewa gun ya yi domin cewa zai ga wanda zai riga wani miƙewa tsakanin ango da amarya. Fatima ta yi wuf ta riga Dr. Khalifa miƙewa, gaba ɗaya aka shiga tafa mata. Mawaƙi ya ce kyautar Fatima ta farko ce sannan ta Dr. Khalifa tunda ta riga shi miƙewa. Lokacin da suka iso filin rawar, iyayensu da abokai da dangi aka dinga yi musu rawar kuɗi, har ya kasance babu abin da kake gani a gun sai sabbin kuɗi suna tashi sama da ƙasa. Ƙarfe 5:30 aka yi kamun amarya, ƙarfe 6 kuma aka yi kamun ango. 6:30 aka rufe taro da addu'o'i na musamman daga manya kuma shahararrun malamai. 7 saura kwata aka tashi. Ƙarfe 8 aka shiga wata liyafar inda malamai mata suka yi wa ango da amarya faɗakarwa ta awa ɗaya kacal yacce za su zauna da junansu. Ƙarfe 9n dare aka ɗauki amarya zuwa ɗakinta. Bayan iyaye da 'yan uwa da abokan arziki sun yi mata nasihar zaman lafiya tare da addu'ar Allah ya sanya wa aurensu alkhairi tare da albarka. Duk inda amarya ta gifta sai ƙamshi mai daɗi da sanyaya zuciya ke tashi. Wannan shi ne asalin labarin. Masu karatu sai ku yi jimirin biyo ni ku ji yacce aka kaya. An dai kashe Dr. Khalifa a darensu na farko da aka kai Fatima. Shin waye ya kashe Dr. Khalifa? Shin ina labarin Musbahu? Ku biyo ni. Ƙarfe 6 daidai na wannan yammacin Alhamis ɗin jirgin da ya taso daga Lagos ya dira Jidda a airport ɗin Malam Aminu Kano da ke birnin Kano. Tana rataye da jakarta ta hannu, ta shiga motar gidansu da aka zo ɗaukar ta. Tana shiga gidansu aka ruɗe da murnar ga Jidda, ga Jidda. Ta zauna a falon mahaifiyarta suka gaisa tare da tambayar 'yan uwa da abokanan arziki. Ummansu ta ce ke dai Jidda idan kika sa wa kanki abu sai kin yi shi. Har yaushe kika je London ɗin da zaki ce sai kin zo hutu? Ta ce wallahi Umma ni ma ban yi niyyar zuwan ba, haka kawai a wannan satin na ji gaba ɗaya hankalina ya tashi da zaman London ɗin. Ga mafarkai ina ta yi marasa daɗi. Na yi na yi in jure na kasa. Kwana biyun da suka wuce ko barci ba na yi sosai. Umma ta ce to Allah ya sa alkhairi, Allah ya raba mu da mugun jin da mugun gani. Ta ce amin, ina Abba? Ta ce ya fita amma tun da yamma ta yana hanyar dawowa. Ta ce bari in yi sallah in je gidan su uwa Ummi, wai tana shigowa kuwa na san rashin kirkinta. Umma ta girgiza kai ta ce wayyo Allah, ai Ummi gaba ɗaya ba ta cikin natsuwarta. Hankalin kowa a tashe yake sakamakon wani abin tausayi da ya faru. A firgice Jidda ta ce me ya faru Umma? Ko shi yasa idan na mata waya ba ta shiga a kwana biyun nan? Ta ce ai idan kika ga Ummi sai kin tausaya mata saboda firgicin da ta shiga. Ai na yi zaton ta gaya miki a waya ma. Jidda ta ce wai me ya faru ne Umma? Umma ta ja dogon numfashi ta ce uhum, ai Jidda a ranar aka kashe Dr. Khalifa da Fatima. Yanzu haka zancen da nake miki Fatima na kulle ana tuhumar ta da laifin kashe Dr. Khalifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda ke maimaitawa jikinta na rawa. Ta bugi ƙirji ta ce mama an kashe Khalifa? Ta amsa cikin tausayi. An kashe Khalifa Jidda, kuma Fatima tana cikin mummunan zargi, dan ita da kanta ta amsa wa kotu cewa ita ta kashe shi. Jidda ta girgiza kai ta miƙe tsaye ta ce Fatima ba za ta kashe Dr. Khalifa ba, ko da a ce ba ta son shi, ba ta da dalilin kashe shi. Akwai wadda na sani wacce ke da dalilin kashe shi, kuma shi ta kashe shin ne zan fasa ƙwai. Na san waye ya kashe Dr. Khalifa, alhamdulillahi. Ni na san wanda ya kashe Dr. Khalifa. Dalilin da ya sa aka kashe Dr. Khalifa. Jidda ta ci gaba da tayar da maganar wanda ya sa mahaifiyarta cikin tashin hankali. Ta zaro idanuwanta gaba ɗaya cikin kaɗuwa take kallon Jidda ta ce, ‘Yar nan kin san abin da yake faɗa kuwa? Na sani Umma.
Kin sani Jidda? I na sani mana Umma. Idan babu rami babu abin da ke kawo batun rami. Wannan maganar da idan mutum ya ɗauke ta ya san abin da ya taka, haka kawai ba zai faɗa ba, sai yana da hujja. Hujjar ma mai ƙarfi. Umma ta jinjina kai har yanzu fuskar ta a razane ta ce Jidda ki yi wa Allah da annabinsa kada ki ƙara furta wannan maganar. Ballantana wani ya ji ta, ki ja bakinki ki yi shiru. Jidda ta yi murmushi ta ce Umma, na yi zaton za ki tambaye ni inda na san wannan maganar mai cike da gagarumin sirri, ba wai ki dinga roƙar kada in faɗa ba. Yaya lalle in ɓoye wannan maganar ko kuma ki yi shakkar inda na ji ta? Umma ta girgiza kai ta ce Jidda, tsoron haɗarin da ke cikin maganar ne ya firgita ni, ya sa na ruɗe. Ni ɗin ma da kike faɗa wa tsoro nake ji, ballantana idan maganar ta fasu kowa ya ji. Kin san irin wannan maganar gagaruma ce, kuma ni ban yi shakka don na ce kina da masaniya akan kisan Khalifa ba, saboda ba zai yiwu ki faɗi hakan ba face lallai kin sani. Mamaki na shine a ina kika sani ke da baki a ƙasar. To amma tsoron da na ji ya sa maganar mamaki ta kau a zuciyata, nake roƙo ki rufa wa kanki asiri ki rufa mana. Da zarar kin furta wannan maganar za a shiga tuhumar mu. Jidda ta ce Umma yaya za a yi ina ganin gaskiya ƙiri-ƙiri a rufe ta? Yanzu sai ki sa ido a kashe Fatima alhali ba ita ta kashe Khalifa ba. Dole in bayyana wanda ya kashe Khalifa yau ɗin nan. Ta miƙe tsaye, Umma ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same mu sai alkhairi insha Allahu. Ita ma Umma miƙewa tsaye ta ce, ta ina zan kwantar da hankalina Jidda? Ai hankali ya bar kwanciya in dai kika fasa wannan maganar. In ni dama na sani ban faɗa miki ba. Ta ce Umma ko baki gaya min ba zan je. Ke dai ki ta min addu'ar neman kariyar Allah. Shi ne mai kowa da komi. Ta riƙe hannunta lokacin da ta yi hanyar fita ta ce, Jidda kar dai ki jefa kanki cikin haɗari. Ta katse ta. Umma ba za ki tambaye ni wanda ya kashe Dr. Khalifa da dalilin da ya sa ya kashe shi ba, sai rayuwata kike neman karewa. To bari ki ji, kariya tana gun Allah. Ban taɓa tunanin zan dawo Najeriya a wannan lokacin ba. Haka kawai ina zaune hankalina na ji ya tashi. Allah ya dawo da ni ne don ya tona asirin waɗanda suka yi wannan kisan. Allah ya dawo da ni ne don ya kuɓutar da Fatima. Kin ga ko ba ni da dalilin da zai sa in rufe bakina don in kare rayuwata. Jin an yi kiran sallar magariba ya sa Jidda ta fita tana faɗin ina zuwa Umma. Hankalin Umma ya tashi sosai, zuciyarta ta shiga harbawa. Kar fa yarinyar nan ta jawo mana fitina. Ya kamata in sanar da babanta halin da ake ciki. Wannan maganar mai haɗari wa zai sa kansa a ciki don wauta? Tana cikin wannan tunanin babansa Jidda ya shigo tare da babban yayansu Alhaji Nazifi. Ta ce yauwa Alhaji, gara da Allah ya kawo ka. Jidda dai ta dawo mana da fitina tana neman jefa mu cikin zargi. Ya ce mai ya faru daga dawowarta? Ta bayyana masa duk abubuwan da suka tattauna da Jidda. Hankalinsa shi ma ya tashi. Nazifi har ya fi abban nasu fusata ya ce, kin ga yarinya mara hankali, wa ya gaya mata ana irin wannan? Alhaji ya ce dakata, tana da dalilin faɗin hakan. Ta gaya miki? Umma ta ce wa Alhaji ni da hankalina ya tashi ina na tsaya tambayar ta wanda take nufi ya yi kisan. Ya ce yanzu tana ina? Ta ce ta fita, na san dai ba za ta wuce gidan su Dr. Khalifan ba ko gidan su Fatima. Ya dubi Nazifi ya ce, maza nemo mini ita a waya, zo mu je masallaci mu dawo. Alhaji Nazifi ya kwafa zuciyarsa cike da haushi. Lambar Jidda tana ɗagawa ya ce, ke fitinanniya mun ji maganar da kika zo da ita sai ki zo ki yi mana bayani. Bai jira jin abin da za ta ce ba ya kashe wayar. Suka yi alwala suka nufi masallaci. Ita ma Umma alwallar ta yi ta yi sallah zuciyarta cike da fargaba. Sai a yanzu take son jin hujjar da Jidda ta taka, take furta cewa ta san wanda ya kashe Dr. Khalifa. A harabar gidan su Ummi Jidda ke tsaye tana neman wata waya, kiran yayanta ya shigo, don haka ta fasa shiga gidan ta dawo da baya zuwa gidansu. Kafin baban nata su dawo daga masallaci ita ma ta yi tata sallar. Ƙannenta duka suna falon da abokiyar zaman Umman ta Hajiya Zainab da suke cewa anti. Abba da Nazifi suka shigo har gara fuskar Abban tana nunawa zai karɓi maganar da fahimta. Nazifi kuwa gallawa Jidda harara yake yi kamar ya shaƙe ta ya huta. Ya tsani ana zaune lafiya a tado da fitina. Jidda na zaune gaban Abbansa ta lanƙwashe ƙafafu kanta na ƙasa tana mai bayanin da ya ɗaure wa kowa kai. Babu wanda ya katse ta sai da ta yi shiru. Nazifi ya ja tsaki ya ce kai Jidda, ni duk da haka ina nan waɗannan abubuwan da kika faɗa bai isa ya zama hujja akan wannan gagarumin magana ba. Shari'a fa saɓanin hankali ce. Kuma ita an yi mata laƙani da mace mai ciki ba a san abin da za ta haifa ba. Sannan Hausawa sun ce idan baka iya kama ɓarawo ba sai ya kama ka. Eh, abubuwan da kika faɗa mana ya isa a dube su a yi nazari, amma ba zai isa gamsasshiyar hujjar da za a tunkari kotu da ita ba kai tsaye. Sai an yi dogon bincike da taka tsantsan saboda kotu ba gun wasa ba ne. Wannan maganar sai ta jefa mu a wahala. Umma ta yi farat ta ce, yauwa Alhaji, abin da nake son ka kalla kenan.
Mutum yana cikin zamansa lafiya bai dace ya ɗauko wa kansa abin da zai zama fitina gunsa ba. Wannan magana ce mai sarƙaƙiya. Jidda ta ce ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu Allah zai fitar da mu. Ni dai addu'ar ku nake nema. Ina ji a jikina wani nauyi ne ya hau kaina wanda ya zamo dole in yi magana a cikin wannan lamarin. Idan na zauna ina jin tsoro za a yi kwaɓa. Gaba ɗaya suka yi shiru. Kowanne zuciyarsa ba ta gamsu da abin da Jidda ke niyyar yi ba. A san ransu Abba ya hana magana. Amma ga mamakin su sai ga Abba na cewa Allah ya taimake ki Jidda. Allah ya tsare ki, dama kowa ya san Fatima ba ita ta yi kisan nan ba. Fatima ba za ta kashe Khalifa ba. Daga wannan rana rayuwar Jidda ta kasance a ɓoye, babu wanda ya san tana Kano sai 'yan gidansu, har zuwa ranar da kotu ta zauna don yanke hukunci. Ƙarshe tun da dai wacce ake zargi ta amsa wa kotu ƙarara cewa ita ta yi kisan. A ranar Fatima fuskar ta ba tashin hankali sosai, idanuwanta ba hawaye, sai dai jawur da suka yi. Yau kotun ta cika maƙil, 'yan uwan Fatima har waɗanda ba su taɓa halartar kotun ba yau sai da suka zo. Ummi na zaune kusa da su, Inna kamar yacce ta saba kanta na ƙasa. Fatima na tsaye kan mambarin amsa ƙara. Bayan mai karanto ƙara ya karanto, kafin kowa ya ce komai sai aka ji Barista Abbas ya tashi ya nemi izinin magana. Alƙali ya ce yana da damar yin hakan. Ya yi godiya sannan ya shaida wa kotu cewa yau ya zo da babbar hujjar da za ta gamsar da kowa cewa ba Fatima ce ta yi wannan kisan ba. Aka ba shi izinin gabatar da hujjarsa. Wata ƙofa ce ta buɗe, Jidda ce ta fito, lamarin da ya sa kallo ya koma kanta. Ana shirin ganin abin da zai faru, ita ma Fatiman kallon Jidda kawai take yi cike da mamakin lamarin, kamar yadda fuskar kowa a kotun ya nuna, cikin waɗanda suka san Jidda. Kowa ma kenan, ballantana babbar aminiyarta Ummi. Barista Abbas ya gabatarwa da kotu Jidda da kuma roƙon kotu ta ba Jidda damar gabatar da bayanin da take ɗauke da shi. Aka ce duk za a iya yin hakan. Bayan Jidda ta yi sallama ta fara da faɗin, ina gidan da nake zaune birnin London. Wani yammaci na ji wayata na ringin. Ina ɗaukowa na ga lambar babbar aminiyata Ummi. Hakan ya sa na ɗaga da sauri muka gaisa na tambaye ta labarin gida da rayuwa. Ta ce komi lafiya Jidda, sai dai ni ina cikin matsanancin tashin hankali wanda ya sa rayuwata ma gaba ɗaya ta fita daga raina. Na ce subhanallahi, me ke damun ki kike faɗin haka? Ta ce to Jidda, a iya sanin ki dai kin san tun tasowata, ma'ana lokacin da na mallaki hankalin kaina, babu abin da yake barazana da duk wani farin cikin rayuwata wanda ya wuce Dr. Khalifa ko? Na amsa mata in, na sani Ummi. Ta ce to Dr. Khalifa shine matsalata. Ko kin san cewa zancen aurensa da Fatima ya tabbata? Na ce to ki yi haƙuri mana Ummi. Ni dai na san duk abin da ke faruwa Allah ne ya hukunta hakan zai faru. Sai dai ki yi haƙuri domin ko lamarin na Ubangiji yacce ya ƙaddara haka zai faru. Cikar imanin musulmi yadda da ƙaddara cikin abin da ya yi wa mutum daɗi ko akasin haka. Ummi ta ja dogon numfashi ta ce, Jidda kina nufin in haƙura da Dr. Khalifa? Duk lokacin da na ɓata ina jiran dawowarsa daga Germany ya tashi a banza kenan? Na ce bai tashi a banza ba idan har za ki yi aiki da shawarar da zan baki. Abin da nake so ki gane shi ne, idan zuciyar mutum ta damu da son wani abu kuma bai samu ba, ya dangana ga Allah ya yi haƙuri. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.